أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Majalisin Malamai, wanda yake zuwa muku daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio da ke nan cikin garin Kaduna. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda Alhaji Dr. Yahuza Yashe yake ɗaukar nauyin kawo muku shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku masu kallo da kuma saurare muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi. Allah Ta'ala muke roƙo ya saka masa da alkhairi, ya sanya a cikin mizanin ayyukan sana na alkhairi. Shirin Majalisin Malamai shiri ne wanda yake ƙoƙarin gayyato maluma waɗanda sukan zo su karantar da mu addininmu na Musulunci, sannan kuma yana ƙoƙarin gayyato maluma masana wasu fannoni da ke da alaƙa da kiwon lafiya da kuma rayuwa, waɗanda su ma sukan zo su ilmantar da mu daga abin da Allah ya ba su na ilimi. Waɗannan malumanmu da masana waɗanda sukan amsa gayyatar da muke miƙa musu, su ma muna roƙa musu Allah Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Wannan shiri na Majalisun Malamai a har kullum mukan yi bayanin cewa yana da kamanceceniya da makaranta, domin majalisi ne da yake karantar da mu kuma ya ba mu damar da za mu yi tambaya a ƙarƙashin abin da malamanmu suka karantar da mu. Don haka yau ma kamar kullum, Alhamis 27 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzon tsira Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam 1445, wanda ya zo daidai da 12 ga watan Oktoba a kalanda ta miladiya 2023. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya sake dawo da mu wannan majalisi domin sauraron karatuttuka daga bakin malumanmu kamar yadda aka saba. A inda yau Allah Ta'ala ya azurta mu da halartar ko baƙuntar ɗaya daga cikin malaman da Allah Ta'ala ya sanar da su kimiyyar addinin Musulunci, ko kuma ka kira shi kimiyyar ɗibbu, ko kuma ka kira shi magungunan da ake kira da suna Islamic medicine da harshen Turanci, sannan kuma a lokaci guda shi ma almajiri ne irinmu. Allah Ta'ala ya ba shi damar halartar wannan majalisi don ya sanar da mu abin da Allah ya sanar da shi na daga wannan ilimi na magunguna da cututtuka, ya sanar da mu cututtukan da sukan damu ɗan adam, kuma ya sanar da mu abin da Allah ya bashi na sanin hanyoyin da za a bi don magance waɗannan cututtuka. Wannan bawan Allah shine Dr. Muhammad Sani Abdullahi, Wanda ke nan cikin garin Kaduna. Dokta, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
An zo lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
To yaya aka ji da jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah kuma ya sanya a mizani taimakon da ake ma al'umma na kiwon lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Dokta mazaunin garin Kaduna ne, sai dai abin da kila mai kallo da saurare zai so ya sani shine bai taɓa ganin dokta a wannan majalisi ba. To kuma bisa al'adar wannan zaure, duk lokacin da wani malami ya zo, mukan nemi alfarmarsa da ya daure ya ba mu tarihinsa, musamman abin da ya shafi karatuttuka da ilmomin da ya samu, domin ya zama darasi ga mu kanmu da 'ya'yanmu da ƙannenmu har ma da na sama da mu. Tarihin malamai baya wucewa haka nan kurum, face sai mutum ya samu abin da zai amfana daga cikinsa. Don haka za mu buƙaci Dr. Muhammad Sani Abdullahi ya ba mu tarihin rayuwarsa, musamman ɓangaren karatuttukansa, insha Allah ta'ala. Karmakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda bayani ya gabata, sunana Muhammad Sani Abdullahi. Ni an haife ni a garin Borno. Iyayena mutanen Kano ne, wato Kura. Da yake dai Barnan ni kaina ban santa ba. Da ina jariri Allah ya ma kakana rasuwa, dole mahaifina zaman gida ya dawo da shi gida. Inda shi ne babba. To wannan game da abin da ya shafi wurin haihuwa, ina amfani da Kura ne, garin iyayena. To amma ita ma Kuran ba girma ne a can ba. Ina ɗan ƙaramin yaro kuma aka dawo da ni garin Kaduna. Wanda mafi yawan mutane duk mu'amala ta kowa a garin Kaduna ya san ni.
Allahu.
In na ce ni ba ɗan Kaduna ba ne ma, in ban da yanzu da na faɗi, Jama'a da dama ba za su yadda ba.
wani ba zai yarda.
To sai dai abin da mutum ya furta da bakin shi, wannan ya kamata a tabbatar haka ne, shine kawai jama'a za su yadda. So ni karatuttuka na gaba ɗaya, na yi karatuttuka na a cikin garin Kaduna ne. Na yi makarantar firamare a Kaduna, a nan anguwar Mu'azu, makarantar da ake cewa Ahmad Umar, wadda yanzu ta koma Khadija Islamic Institute. In an canza mata suna yanzu to ban sani ba gaskiya. Sannan bacin na ga, sannan kuma na yi karatu game da abin da ya shafi mataki na karatun Alkur'ani da haddasa a makarantar Ubayy ibn Ka'ab. A duk da dai ba a nan na gama karatuna na Alkur'ani ba. Sannan kuma na yi karatu a makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a ɓangaren boko kenan, abin da ya shafi secondary school, a nan na gama. Sannan kuma na yi har wa yau na yi karatun Islamiyya a nan makarantar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ɓangaren ibtida'iya, wanda ban karkare ba sai na koma na zama ɗan kasuwa.
To, iko.
Bacin na koma na zama ɗan kasuwa, to dama ina bibiyan zaurika. Daga cikin zaurkan da Allah ya azurta ni da halarta, na halarci zauren Sheikh Ahmad Adam Algarkawi tun yana Tudun Wada. Sannan na ɗan je kaɗan bayan an koma Kinkinau, wanda da mu aka yi wannan aikin ginin masallaci, ginin farko kafin aka zo aka canza mai taswira.
Masha Allah.
Sannan daga cikin makarantun da na yi karatun zaure akwai makarantar Malam Umar Buni Lawal Aliyu a nan hayin Malam Bello, wanda na shekara 15 ina karatun zaure a hannun Malam Umar Buni Lawal Aliyu, wanda shi ne ya ɗora ni akan abin da ya shafi harkar kiwon lafiya, wadda asali ba ita na je karantawa ba.
Allahu Akbar.
Na je karatun littattafai ne tun muna nan yana a nan Rahama Road muke karatun littattafai, gidan da yake zaune yana haya kusa da gidanmu ne. Daga nan da ya tashi ya koma hayin Malam Bello, Nan ma dai muka bi shi aka ci gaba da karatu shekara 15 har aka bani ijaza na cewa na iya in karanta da nima ɗalibai. Aka ware mun wani ɓangare a majalisin, aka samu ranakun da nake baiwa ɗalibai 'yan uwana darasi. Sannan daga cikin majalisin da na halarta akwai majalisi na Malam Harun Abubakar, Allah ya ƙara masa lafiya shi ma da tsawon kwana, a nan Gurɓaɓiya Street, wato Amingo kenan, masallacin gidan Balan Kalaba. Nan ma majalisi ne wanda na shafe aƙalla zan ce na yi shekara kusan 18 ina zuwa wannan majalisi a nan masallacin Malam Harun, nan masallacin Balan Kalaba, wanda har zuwa yau na kalle ka in ban da uzurruka na abin da ya shafi kiwon lafiya, nauyi yanzu ya yi mana yawa, ba ka iya samun kanka rayuwarka gaba ɗaya yanzu ka fawwala al'amarin Allah ne, al'umma kake wa hidima. To yasa yanzu ban iya samun halartar majalisin. To sannan na yi karatuttuka da dama, da na yi karatu abin da ya shafi diploma na Islamic Studies a nan makarantar Ɗan Fodiyo, wanda affiliation ne na ABU. A nan na yi diploma, wanda a shekarar 2015 na gama diploma a nan makarantar.
A wani fanni?
A fannin Islamic Studies. To sannan kuma gaba abin da ya shafi karatun tibbu, banda wanda ake yi a zaure din, kuma a je a sa littafai gaban duk wanda aka ga ya zama gwani, za a je a sa littafi a gaban shi a koyi abin da ya shafi ilimin tsibbu, a koyi tsirrai, a fita daji a je a ga yaya tsiro yake tasowa, me ya alakar shi da yan uwan shi tsirrai, yaya danginsu suke. Wannan a cikin waɗannan akwai maluma na a wannan ɓangare. Daga cikin maluma na akwai wanda ake ce ma Zakariya, ana ce mai Ya'u Elda. Yana nan a Kawo, gidansu shine shahararren gida na magani a cikin jihar Kaduna a nan Kawo. Har yau kuma gida ne gidan magani, ana auna garin magani, ana buga magani. Yadda muke amfani da na'ura mu duba mutane a zamanance, a nan gidan su ma dai ana yi.
Allahu Akbar.
Wannan yana daga cikin waɗanda na fa'idantu da iliminsu da kuma tawadu'unsu wurin bibiyan dattawa masana ilimin magani su koyi magani, wanda ya haɗa ni da dattawa da yawa, Fulani ne masu shigowa da waɗanda ma ban wurare dai, ya haɗa ni da mutane da yawa, na koyi ilimi a wurinsu game da abin da ya shafi magani.
Allahu
Sannan daga ciki akwai yayan shi, shi ma ana ce mai Malam. Na koyi ilimin magani a wurin malam gaskiya, Malam Salmanu. Ya bani ilimin magani daidai gwargwado, alhamdulillahi. Daga cikin malamai na akwai Malam Suleiman Sautus Sakina, wanda yake da Sautus Sakina Holistic Healing, yana da center a Zaria, wanda yanzu ya koma Gombe. Wannan yana daga cikin malamai na waɗanda kullum bana ambatan shi sai da alkhairi. Kuma duk wanda ya san shi ya san shi hannun shi haka yake a buɗe. To a wurin shi muka koyi wannan ɗabi'a ta shiga midiya ka faɗi wanda yake fama da kaza ya yi amfani da kaza, duk da waɗansu ba ta musu daɗi.
Allahu Akbar.
To amma Allah da ya sanar da kai wannan ilimin, kai ma in ka sanar shine amfanin abin. Da yawa sun mutu da ilmomansu a ƙasar Hausan nan ba amfana da shi ba.
ba amfana da
A gidansu ma ba wanda ya san suna, sai dai a ce wai sai ka yi biyayya, sai ka yi waye, kuma ya rasa wace irin duk irin bai da zaka kuma ba za a baka ba. To an samu wa'annan kurakurai a baya wanda su alhamdulillahi wa'anda duk Allah ɗan da su a gidan magani ba haka suke ba. Daga cikin kuma abin da ya shafi ilimi na zamani game da kimiyyar abin da ya shafi acupuncture, ina da malami wato Sastry G a ƙasar India. Shi Dr. Sastry acupuncture na ina yi abin nan balance method, na yi training na balance method a wurin shi, wanda yana gabatar da karatuka. Ko yanzu mutum ya je online ya rubuta Sastry, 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 to zai ga gaba makaranta ce yake da ita na neurosurgeon ne. Yana magunguna da suka shafi ilimi, magunguna na ƙwaƙwalwa da lakar gadon mutum, Zaka ga an zo da mutum a nannaɗe, kila ya shanye ko mutum ya samu wani irin yanayi wanda kafin ya tashi da wahala. Amma wannan balance method da yake yi, shi kuma za ka ga shi ba yana yin acupuncture bane na zallan TCM. So yana yin acupuncture ne wanda akwai mazhaba ko a ce sashi da ake cewa Master Tongs acupuncture, shi yake yi. Shi ba yana bin dogon process bane, yasa cikin sauki sai kaga ya tsira nan, ya tsira nan, ya tsira nan, sai kaga Allah ta'ala ya sa an samu natija.
Gajeren zango yake.
Gajeren zango yake yi, kuma ba a wahal da mara lafiya ba, sannan kuma shi ma bai wahala ba.
Kuma su malam san dan tsotso wani abu na wannan ilimin.
Alhamdulillah, kuma muna ɗan jarrabawa.
To, alhamdulillah.
Wanda hatta shaidani da acupuncture kana iya ka kori shaidani da wa'annan alluran.
Allahu akbar.
To wa'annan suna daga cikin maluma na. So ina da maluma da yawa dai waɗanda a ciki da waje. A waje kafata bata taka ta tafi dan neman maganin ba, sai dai waɗanda suka fitan su ce min akwai wane, din da yanzu duniyar ta zama global village. A ce min akwai wane, duk a tsawon shekarun nan sai a haɗa alaka da shi, muna karatu virtual wanda kana ganin me ake yi, irin Zoom meeting da ake yi. Ko me ake so a nuna maka, za a nuna maka ka gani, game da abin da ya shafi wayanda ba sa cikin ƙasa kenan. Amma game da wanda suke cikin ƙasa, mun ɗan je wuraren mutane a cikin Kaduna da wajen Kaduna, mun ƙara da ilmomansu. Alhamdulillahi, wannan shine Allah ya taimake mu da shi.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da kuma sauraron mu, mun ji tarihin malamin namu na yau, wato Dr. Muhammad Sani Abdullahi Kura, a kara da Kura ko malam?
Eh, Kura.
Na to Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Mai kallo da saurare, za ka iya bin mu kai tsaye yanzu haka a shafukan mu na zumunta, kamar a Facebook akwai Tafarkin Magabata, sannan a YouTube shi ma akwai Tafarkin Magabata TV, sannan kuma akwai shafin a TikTok, Abba Rufaida, sannan kuma akwai wani shafin shi ma na Sub Multimedia. Duka insha Allahu ta'ala mutane za su iya bin mu kai tsaye a duk inda suke, kamar yadda akan ce ko ake cewa duniya duniya a tafin hannunku. Allah ta'ala ya samu dace.
Amin.
Mun gayyato malam don ya mana karatu akan abin da ya shafi cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, tun daga kan kansa har zuwa bakinsa, zuwa wuyansa, zuwa kirjinsa da kuma cikinsa da sauran gaɓuɓɓa. Don haka a dunkule sai muka sa maudu'in namu suna jiki da jini. Don haka wannan maudu'i na jiki da jini maudu'i ne ko matashiya ce buɗaɗɗa wacce shi malam zai yi amfani da ita ya ɗauko daga inda zai ɗauko, yana ɗauka gaba-gaba yana direwa har nan da kamar awa guda insha Allahu ta'ala. Sannan bayan awa guda sai kuma mu buɗe layuka ga waɗanda suke tare da mu a duk inda suke domin su yi ma malam tambayoyi akan abin da ya faɗa, inda ba su gane ba da kuma inda suke neman ƙarin bayani. Muna roƙa ma malam Allah ta'ala ya masa jagoranci a cikin wannan karatu da zai yi mana tun daga farko har zuwa lokacin da zai dakata don amsa tambayoyi. Akramakallah, bismillah.
Na'am. To wannan maudu'i da aka cewa jiki da jini, lalle wannan maudu'i ya amsa sunan shi. Domin shi jikin yana takama ne da jini da Allah ta'ala ya sanya a cikinsa. Wanda ba dan jinin nan ba, ɗan adam to da ba komai ba ne. Saboda wannan shine ruwa da Allah ta'ala ya halitta don ya ja ragama ta jikin ɗan adam. Dan da Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Awalam yara alladhina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqan fafataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy afala yu'minun. Awalam yara alladhina kafaru, shin waɗanda suka kafirta, suka kangare, suka ƙi bin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga annabawa da ya aiko, mu yanzu mu ce annabin ƙarshe, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa'anda suka kafirce wannan saƙo na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Wanda ya anso daga Allah, shin ba sa ganin cewa annas samawati, lallai ita saman nan, wal arda, da kuma ƙasa, kanata ratqan, suna ɗamfare ne da juna, abu ɗaya ne. Fafataqnahuma, sai Allah ta'ala ya raba tsakaninsu, ya sa wasiɗa wadda sama tana sama ga kuma ƙasa tana ƙasa. Sai Allah ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, sai muka sanya komai ya zamanto yana rayuwa daga ruwa. Kalmar ruwa kalma ce gamamma wadda take buƙatan tafsili, wadda ka iya shigar da abubuwa da yawa a ƙarƙashin wannan kalma ta ruwa. Me ake nufi da ruwa? Ruwa, in aka ce ruwa amma ba a ce ruwan kaza ba, ba a ce ruwan jini ba, ba a ce ruwan wani abu ba, ba a ce ruwan nono ba, ba a ce, an dai ce ruwa. A ƙarƙashin wannan kalma ta ruwa, jinin ɗan adam ruwa ne. Dinda ruwa na farko wanda Allah ta'ala ya fara fidda ɗan adam da shi shine ruwan nutfa bayan yanayin jujjuyawan halittar Annabi Adam. Mu ruwan da Allah ya tsirar da mu a cikinsa shine ruwan nutfa. To kenan mun taso ne mun samu rayuwarmu daga mene? Daga ruwa. To wannan ruwan kuma sai Allah ya dinga jujjuya shi, ya juya shi daga mene? Daga ruwan maniyin nan ya zamo ruwan jini, ya zamo tsoka, sannan ya zamo ƙashi, sannan aka juya shi wata halitta ta daban wadda ta dace da rayuwar da Allah yake so ɗan adam ya yi a doron ƙasa, saboda ya karrama shi a matsayin shi na ɗan adam ɗan gatan Allah. Saboda shi ɗan adam, saboda soyayyar Allah ga ɗan adam, sai isa ya yi masa irin wannan halitta. Ɗan adam sunan shi dabba, amma dabba mai hankali da take tamyizi. Dabbobi suna da yawa a doron ƙasa wanda suke tattakawa, ai ta dubu tana tattakawa a doron ƙasar nan. To amma dabbobin nan suna da tamyizi, suna fayyacewa irin da ɗan adam yake tamyizi? Ba su da wannan alaƙa ta tamyizi wadda ɗan adam yake da ita cikin sauri. Duk da akwai dabbobin da Allah ya san musu wani ɗarsa ne na ni'ima ta ɗan adam, ƙwaƙwalwarsu ta ɗan yi kama da irin ƙwaƙwalwa ta ɗan adam. Misali ka ce kyanwa, ƙwaƙwalwar da kyanwa take da shi tana da wata irin ƙwaƙwalwa ne wadda programmed ƙwaƙwalwa ce wadda tana da kaifi sosai. In aka feɗe maka mage, za ka ga cewa yasa take da kusanci sosai da ɗan adam. Mage tana sallah, mage tana alwala, mage ba ta da ƙazanta sai in kai kai ta ƙazama. Yadda ɗan adam yake cancaɗa ado, za ka ga mage ba ta fiye fitsara ba. Mage ba ta biyan buƙatar 'yar uwarta dabba sai sun keɓe. Za ka ga yawanci ma ga wanda suka kiwon mage, za su ga mafi yawanci sun fi mu'amala jinsiyya da daddare. Za ka ji su ta ifata ifatansu lokacin sagu ya ɗauke, ba kamar irin sauran dabbobi ba. To ɗan adam, irin yadda Allah ya tsara halittar shi, ya mai sura wacce ta dace da irin sura ta karramawa, to sai kuma ya yi shi da waɗansu abubuwa kamar haka. Sai ya mai ƙwaƙwalwa, ya mai zuciya, ya mai huhu, ya mai hanta, ya mai saifa, ya mai 'ya'yan hanji babba da ƙarami, sai ya mai mafita guda biyu, ta fitsari da ta ba haya. Sannan sai ya yi masa ta inda mafitar nan guda biyu kuma akwai wata mafitar wadda shine kafofin gashi, ita ma mafita ce wadda Allah ya masa. Wai duka ɗan adam kar ya sha wahala bacin ya ci wurin fitarwa kuma, saboda zai iya shan wahala. To sai aka yi mushi waɗannan abubuwa. Waɗannan abubuwa da aka yi mushi, Saɓanin mafi yawan dabbobi, wanda su za ka ga akwai dabbar da tana da mafita ɗaya ne, akwai wanda da za ka ita ma tana da mafita biyu ne. To amma yanayin yadda ɗan adam nashi tsarin yake ba irin tsarin sauran dabbobi ba ne. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yake cewa wal asr. Allah ya rantse da zamani. Wannan zamanin malamai sun yi bayani daban-daban. Waɗansu sun ɗauki cewa lokacin sallar la'asar ɗin, al'asr ɗin. Waɗansu suka ɗauki a'a, zamani ne da gaba ɗayan shi. To ɗan adam ɗin nan Allah ya rantse da zamani. To ɗan adam kuma yana rayuwa a cikin zamani. To ɗan zamanin da ɗan adam yake rayuwa a cikinsa, Allah ya rantse da shi. Kai da jin wannan kasan kamar Allah yana cewa ne ɗan adam da na halitta a cikin zamanin nan kasa kunne. To ga saƙonsa ya zo, innal insana, wannan mutum ɗin nan wanda yake da jiki da jini, innal insana lafi khusr, lalle ɗan adam wato mutum yana cikin khasara. To amma sai aka yi bacin an yi am, sai aka yi khas.
Togaciya.
Aka togace, ba duka ɗan adam ɗin ba ne yake cikin hasara. Wanne ne baya cikin hasara? Illal lazina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, aiki na gargaru, wa tawasau bil haqqi, suka yi wa juna wasiyya da abin da yake shine gaskiya, wa tawasau bis sabri, kuma suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri. To a cikin wannan sura ta wal asri zan fitar maka da rayuwar ɗan adam kuma.
Akramakallah.
Eh.
Na'am.
Innal insana, kai mutum gaka, an ce innal insana mene? Lafi khusrin, lalle mutum yana cikin hasara.
Na'am.
To sai aka ce illal lazina amanu, sai waɗanda suka yi imani. Imani na farko da ɗan adam ya yi shine gasgata cewa akwai Allah. To gasgata cewa akwai Allah nan, ka san cewa akwai umarni kenan, akwai hani. Illal ladina amanu wa amilu salihati, kuma ya mene? Suka yi aiki na gargaru. To kaga kenan samuwar kai ganin kanka an halicce ka, ka san akwai wanda ya halicce ka. To sannan ya sa sharuɗa. To irin yanda aka sanya wa ɗan adam sharuɗa, haka jikin ɗan adam shi ma ke da sharuɗan da zai rayu a kansu.
Kan misali.
Sharuɗan da ɗan adam zai rayu a kansu shine ya ci abin da jikin shi yake so.
Ba abin da ransa ke
Ba abin da ransa yake so ba.
Na'am.
Shine ka yi ma Allah bautar da yake so, ba abin da kake so ka yi bauta ba.
Na'am.
Kana fahimta?
Na'am.
Idan mutum ya bauta wa Allah yanda Allah yake so, to zai mene? Rabauta. Haka idan mutum ya bai wa jikinsa abin da jikinsa yake so, to jiki da jini zai haɓaka, zai yi ƙwari, za a samu nagarta.
Allahu akbar.
Kwatankwacin yadda in mutum ya yi biyayya ga Allah zai shiga aljanna tun a duniya ya samu rayuwa mai kyau, to haka in ya mu'amalanci jikinsa yanda jikin Allah ya tsara shi a mu'amalance shi, haka jikin zai zauna lafiya. Daga ciki, ɗan adam Allah ya nazzama mishi, ya tsara mai ya ci halal. Idan ka ci halal, jiki zai kyau. Wannan kenan ta fuskar shari'a. Ɗan adam an tsara mushi ya ci abin da ya dace da jikin shi. Idan mutum ya ci abin da ya dace da jikin shi, zai zauna lafiya. Allah ta'ala ya halicce mu a doron ƙasa. Wafi sama'i rizqukum wa ma tu'adun wa fil ardi ayatun lil muqinin. Wa fis sama'i rizqukum, daga sama Allah yake kwararo da arzikinku da kuma duk abin da kuke tattala na arzikin Duk daga sama Allah ya saukar da shi. In Allah saukar da ruwan sama, to sannan kuma sai ƙasa ta fitar da yabanya, ko duwatsu su kakkafu yanda ya kamata. Duk dutsen da bai iya matsewa da ɗan uwan shi ba, in aka yi ruwa sai ruwa ya ƙara danna shi, sai ya ƙara matse maka wani wuri da ba za ka samu zaizaya ba kai ɗan adam. Wata bishiya da ta kasa yin 'ya'ya, wata bishiya da ta kasa samar da magani, wata bishiya da ta kasa samar da sinadarai waɗanda ake nema, in aka saukar da ruwan sama sai Allah ya bata wannan iko. Sannan idan aka janye ruwa, akwai kuma tsirran da su dama ba su san ruwan. Su kuma lokacin da wannan ruwa ya janye, sai ka ga sun fara yabanya mai kyau, suna haske, suna kyau, suna ban sha'awa. Amma da ruwa ya zo sai ya kashe su. To idan ɗan adam ya tsaya ya duba da kyau, shine arzikin shi yana kusa da shi ne, yana tsakankanin inda yake rayuwa. To duk lokacin da
Akramakallah, idan muka dawo muka ɗauki kalmar ita jiki da kuma jini.
Jini.
Akramakallahu, menene alaƙar jinin ɗan adam da kuma jikinsa, ko na kuma mahanga na kimiyya?
To alaƙar jinin ɗan adam da jikinsa shine ɗan adam ba zai rayu ba sai yana da jini. Kuma jinin shine rayuwarsa. Wannan jinin shi yake ɗan adam, shi in ka kalle shi gaba ɗaya, cikin ɗan adam shine ƙwaƙwalwar shi ta biyu. Akwai ƙwaƙwalwa ta biyu. Ɗan adam, mutane suna ganin kamar ɗan adam ƙwaƙwalwa ɗaya yake da shi.
Guda biyu ne.
To akwai second brain, shine wannan gut brain ɗin nan, tana tsakankanin wannan digestive tract, mana minjibirin narka abinci na ɗan adam. Kuma shi ma wannan minjibirin narka abinci na ɗan adam yana rayuwa a tsakanin jini. Saboda lokacin da jini bai da inganci a jikin ɗan adam, har narkewa a cikin cikin ɗan adam ba ta da inganci.
Kenan akwai jini mai amfani, akwai jini mara amfani a jikin ɗan adam?
Akwai jini mai amfani, akwai jini mara amfani a jikin ɗan adam.
Ya za a tantance su?
Jini da yake da amfani a jikin ɗan adam shine jinin da bayan ka ci abinci aka yi aikin tasarrufin shi, wani ake cewa metabolism. Da aka sarrafa shi, to zai zama mai amfani idan harkar iska a cikin jikin ɗan adam tana da inganci. Shine idan huhu yana da inganci, ba matsala na upper respiratory infections. To iska da yake samowa daga cikin huhu, wannan shine oxygenated blood wanda yake aiki wurin tafiyar da jikin ɗan adam. Wannan shine chi, energy flow a Chinese medicine. So wannan shi energy flow din shi, yanzu sanda ɗan adam ya ci abinci, idan ƙwaƙwalwa ba ta da ingantaccen lafiya, to har cikin nashi ma ba zai iya narka abinci yadda ya kamata ba, kuma ita ma tana aiki da jini. So duka wannan zagayawar aiki ne na jini. Abin da na ce nake kuma maka bayani na cewa ƙwaƙwalwa kashi biyu ce. Ƙwaƙwalwa wadda take ka da ƙwaƙwalwa ta ciki. Zan ba mu misali. Lokacin da mutum yake farin ciki, sai ya ji cikin shi yana wani motsawa, wani irin murɗawa. Sannan mutum ya samu firgici. Ga wanda ya taɓa hawa jirgin sama, lokacin da jirgi ya take off, mutum zai ji 'ya'yan hannun shi wani. To wannan ƙwaƙwalwar da ke cikinsa tana ba da bayani irin abin da ƙwaƙwalwar da ke kan shi take ba da bayani na yanayi da ta samu kanta a ciki, na wani irin sabon yanayi. Ko lokacin da mutum zai yi presentation misali, Misali, wanda yake ya zo zai tsaya ga mutane zai bayani, irin kuma an tara mutane, kwarjininsa ya kama shi, zai cikin shi ya wani karta, ko sanda wani abin tashin hankali ya zo, to sai ga wani ma sai ya shiga bayi. Wannan kwakwalwar ta cikin shi tana da matuƙar amfani sosai wurin lafiyar kwakwalwar da ke kan shi.
To akan makala, shi jinin da ba shi da kyau, cire shi ake koko da kansa yake fita?
Jinin da ba shi da kyau a jikin ɗan adam, shi ma Allah ya shirya mai yanda zai fitar da kansa a jikin.
Ba tare da an cire shi ba?
Ba tare da an cire shi ba.
To me yasa ake cire, ake ta hanyar ƙaho?
Shi ta hanyar ƙaho, abin da yasa ake cirewa, jikin bai iya yin wannan aikin gaba ɗaya, sai yasa ake yi ta cirewa ta hanyar ƙaho. Amma ko ba a cire ta hanyar ƙaho ba, shi Allah ya yi programming jikin ɗan adam ya cire wannan toxins ɗin ta hanyar fitsari da ake yi. Shi ne dagwalo gubar jinin da jiki yake tarawa. Ta hanyar fitsari za a fitar da shi. To amma akwai lokacin da jiki yakan samu kanshi cikin yanayi na rauni, to sai ya zamanto gabar koda wadda take tace wannan jinin ta fitar da shi, to sai zamanto ba ta iya yin aikin kamar yadda ya kamata. To idan ba ta iya yin wannan aikin ba yadda ya kamata, to kenan an samu abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko dai, gabar hanta ta gaza yin wani aiki na detoxification, wato cire guba. Bata iya aikin gaba ɗaya ba, to zai ta yawo a cikin jikin. Na biyu, ko ita ta iya yi, amma gabar koda da ake turo wata mai rariyar da za ta tace shi ta mai da shi ruwan fitsari a fitar da shi, ta kasa yi. To shine idan wannan abun ya kasa yiwuwa, to dama jikin ɗan adam shi abu ɗaya ne, duka gaɓoɓin jikin suna baiwa junansu haɗin kai. To wannan haɗin kai da suke baiwa junansu, to idan wata gaba ta kamu da raɗaɗi, to sauran he sun taya ta jimami. Kamar yadda haka ya tabbata a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi jikin misalin mumini da ɗan uwansa mumini kaman jiki ne guda. Idan wani gaba ya kamu da zazzaɓi, sauran gaɓoɓin sai su shiga damuwa, su ma suna taya shi, cikin ma'anar hadisin. To haka jikin ɗan adam yake aiki. To abin da yasa ake yin ƙaho kuma, to shi ƙaho hankalin ɗan adam bai iya shiga cikin dalilinsa. Duk iya binciken mai bincike, hankalinka bai shiga ciki. Abin da yasa hankali bai shiga ciki, da yake akwai nassi a kai. Shi duk abin da yake nassi ne, kafin ka gama saka hankalinka a ciki, sai ka yi tasdiki farko, mun yadda.
Sai ka gaskata.
Sai ka gasgata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam
Salatu wassalam.
ya yi ƙaho, an masa, kuma ya umarci al'ummarsa da yin ƙaho. Hasali lokacin da Allah ya sa aka yi tafiyar Isra'i da Mi'raji da shi, duk annabawa da haddasu suna ce mai ka umarci al'ummarka da yin ƙaho.
Allahu akbar.
To alaƙar ɗan adam jikinsa da jini shine idan jini ya zamanto tsabtatacce, sai jikin ya ƙarfi. To wannan magana ta farko kenan. Sai magana ta biyu game da kimiyyar da ke ciki. Din da farko idan abu akwai nassi, sai ka fara gasgata nassi, sannan sai ka zo kan kimiyya, saboda nassi yana gaba da kimiyya.
Dole.
Mu musulmai ne. Duk yanda wani mai bincike ya bincike, mai binciken farko shine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To sai mun bashi wannan martabar ɗan gatan Allah, sannan sai mu zo kuma me wani ya ce a ƙarƙashin haka.
Allahu akbar.
Daga cikin abin da masana kimiyyar ƙaho suke bayani, yanzu lokacin da za a cire mataccen jini ko wata guba, ba iya jini ake cirewa a wurin yin hijama ba.
Banda jini ana cire wani abu?
Banda jini ana cire wani abu.
Menene shi?
Za a iya cire maka sihirin da ya faru a cikin jiki, wanda an sha maganin sihirin an yi mai yaƙi fita. Ta hanyar ƙaho a iya cire shi.
Ana cire sihiri ta hanyar
Ta hanyar ƙaho ana cire sihiri. Ana cire gubar da mutum ya ci ta hanyar ƙaho.
Guban da aka sa masa a abinci.
Ya ci a cikin abinci.
Ko na sha.
Ko na sha, ko gubar da muke ci a waɗannan tarkacen kayan abincin da ake sanyawa sinadarai marasa amfani. Ana iya cire su ta hanyar ƙaho. Wannan ni a shahidul akbar.
Malam ya taɓa yi ma wani mara lafiya ƙahon da ya cire masa guba ko sihiri misali?
Na yi guda kusan biyu wanda na gan shi zahiri.
Guban ne ko sihiri ne?
Farko wannan guba ce. A bayan shi da aka kafa aka cire, sai ga ta nan fari fat kaɗan.
Guba.
Guba.
Shi mutum bai san ya sha guba ba?
Bai sani ba. Kawai attack ɗin da yake samu shine malamin makaranta ne. Bai iya tsayawa ya yi karatu. Duk sanda ya zo zai yi wani abu wanda ya shafi ilmantar da ɗalibai, sai karsashin wannan abun sai ya taso mai, cikin shi kawai zai riƙa ciwo.
Subhanallah.
To sai ya zamanto har ta kai ga bai ma iya zuwa ya yi darasi. Da Allah ta'ala ya haɗa mu da shi, ni kaina ban kawo aka ba. So in mutum ya yi abu da kyakkyawan niyya, sai Allah ta'ala ya kai shi ga wurin. Duk iya binciken da muka yi, ba mu tabbatar da cewa guba ba ce. Kawai dai ana ta magani ciki, matsalar ciki. Bai iya samun sukuni.
Ashe guba ce.
Guba ce. Bacin ya sha magani, ya sha magani, na kai abin ba na ƙara ba, sai na ce a maka hijama. Ikon Allah, ana mai ƙauko ranar mari ne da kaina.
Kai da kanka ba?
Ni da kaina ne.
Ka sa ba.
Da ne masa kawai na kira wanda ya zo da shi, na ce, "Wane, zo ka gani." In yana kallo na yanzu ya san ranar.
Allahu akbar.
Ko yana ji na. Na ce, "Zo ka ga abin da bawan Allah nan ya ci, guba ce." A cikin jinin sai ga ta ‘yar fara, kaman irin me za ka ce, kaman fara dai tar, kaman damamman alli ɗan kaɗan.
Subhanallah.
Wannan kenan.
Ita ke damun shi.
Ita ce matsalar shi tun da aka yi wannan. In yana ji na yanzu ko yana saurare na ya sani, dan ba nesa yake sosai da garin Kaduna ba, cikin garin Kaduna yake. Tun da aka yi wannan,
Cikin shi bai ƙara ciwo.
Cikin shi bai ƙara samun matsala ba, bai ƙara dawowa wani complain ba, da ikon Allah.
Allahu akbar.
To wannan kimiyyar da ke cikin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan idan kuma akwai sihiri, in kana yin ƙahon za ka ga kumfa-kumfa. Kumfa-kumfa tana tasowa.
Bayan jini.
Bayan jinin. Da yake mu ba tara jinin muke irin a kakkarta jinin a fito da shi him ɗin nan ba.
Kuna ku ba haka yake?
Ba haka muke ba. Yanzu in dai maka, to in na ce nuna min inda na fitar da jinin, sai dai ga alamar dai an yi wani abu a wurin.
Ba zan ga tsaguwa.
Ya ba yayyankawa ake yi ba.
To.
Eh.
Babu jinin da za a gani ya kwanta a wurin.
Za a fitar da jinin, ko yana da yawa zai fito, amma ainihin mara kyan ne zai fito, toxins din. Za a gan shi baki, amma ba za ka ga jan jini a cikin abin da ya fito ba. In ta fito da jini ja, za ta mai da shi ta bar baki.
Na'am. Ku abin da kuke sakawan zai iya tantance bakin jini da kuma ja?
Yawa. A'a, daga wurin huda jikin ne. Wurin incision, akwai abin da ake cewa incision. Shine yankawan. Ba wai a mutum layi layin nan ba ne ya wata kaza bai warke ba wurin. Kaga alamu da yawa suna jin tsoron a yi musu ne saboda suna ganin yadda ake tara jinin nan. Wani kuma ya ga an karta jikin shi, duk da ba zafi ko an jajjama layin. Ba zafi. To amma daga cikin hikima wurin mu'amala da mutane shine haddithun nasa bima yutiqun. Yanzu a magunguna da ake yi, akwai maganin da yake da ɗacin gaske ko a maganin asibitin zamanin, amma kai ba za ka san ka sha mai ɗacin ba ma, saboda mene? An sa shi a cikin kwasfa.
An rufe.
An rufe. To kamar haka, idan za ka zo ga abu mai sauƙi, ga mafi sauƙi, sai ka je wa da mutane mafi sauƙi, kwari da duk suna ba da natija. Koya ake yi a iya.
Malam ya ce idan akwai sihiri za a ga kumfa-kumfa a jikin jini.
Eh.
Tare za su taka tahowa ko kumfan daban, jini daban?
Idan ya fara ɗago jinin, to can za ka ga a gefe ya baka kumfa sosai. To wannan ya tabbata sihiri ko shaidani yana wurin. Wani ma in akwai shaidani a cikin jiki, sanda kake yi shaidanin kawai zai zo.
Zai
To sai yasa wanda yake ruƙuya, wanda yake hijama, ya kamata ya koyi ruƙuya kuma ya sanya ake mu'amala da shaidani. Dan da yawa suna shiga cikin wannan harka ta jinya ba tare da sun koya ba. Sanda mutum ya je ya kware shi hijama kawai ya kware, saboda an ce jiki da jini. To sanda ka je kana mu'amala da jini, shaidani yana da alaka da jini sosai. Inna shaitana yajri min ibni adama majrad dami. Lalle shaidan yana gudana a cikin jikin ɗan adam magudanar jini. Wannan da harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda hadisai suka tabbatar. To sanda kake mu'amala da jinin nan zai iya bayyana. Idan baka da ilimin ruqya, to kuma a nan matsala ta samu. Sai ga an fara katakata, an fara dambe, wani ma kuma sai an je an maida mai da jini bacin an cire wannan jinin.
Subhanallah.
Akwai sandan aka sa mutum kofi da an ga wani yanayi zai tada hankali, to a sauri a cire kawai a jira, ba wannan kuma za a yi ba. Maganar tsaftace jini yanzu a batta, a kawar da wanda ya zo ko zai tada hankali, shaidani kenan. To idan kuma
Malam ya ce guda biyu ne zai ba mu misali. Ka ba mu misali wanda aka cire masa guba.
Eh.
Shi kuma na biyun shi ma guban ne ko kuwa?
A sihiri ne wannan.
Shi sihiri ne.
Sihiri ne wannan.
Ya san yana da sihirin, an mai sihirin dama?
Ai so da yawa mutum bai iya sanin sihiri ne ya same shi.
Na'am. Amma akwai alama?
Akwai alamu da suke nunawa.
Kamar me?
Daga cikin alamun da shi suke fama da shi shine shi dai duk sanda yake so ya yi wani abu wanda zai amfane shi, shi matsalar shi kawai matsalar mutuwar jiki ne. Matsalar mutuwar jiki, duk sanda ya yunkura wani abu da zai amfane shi, mutuwar jiki.
Sai ya ji kasala.
Sai ya ji kasala. To za a yi ta bashi immune booster, ya sha immune boosters, saboda daga cikin abin da yake boosting immunity na jikin mutum shine zuciyarsa, saboda a cikin zuciya ne thymus gland yake. Wannan thymus gland jakar ruwa ya ce wacce take ƙarfafa jikin ɗan adam ya aiwatar da aiki na yau da gobe. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna fil jasadi mudgha idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalb. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun shekara 1400 da wani abu ya faɗi wannan. To amma sai daga baya ne masu binciken zamani suke lissafa thymus gland tana kaza, tana kaza. Mu kuma mun riga muna da wannan a addinin mu. Inna fi akhlaqina kifaya. Shi dan adam musulmi bai buƙatar ya tafi rore-rore, sai dai kawai kila an sata an adana a gidan wasu, to sai ka bi kanka ka kwaso.
To aka maka lawo, so tari za ka ga mutane suna fama da cututtuka, suna ta yin magunguna, suna ta yin magunguna, cututtukan nan ba su rabu da su ba. Ta yaya za a iya tantance daɗaɗɗun cututtuka a jikin ɗan adam waɗanda suka gagari magani, alhalin ba su da alaƙa da sihiri, da kuma wanda suke da alaƙa da sihiri?
Na'am. Daga cikin a gargajiyar Hausa, yadda aka karantar da mu a wurin malamai na da na karatun gargajiya ta Hausa a hannunsu, mafi yawan sun karantar da ni cewa duk ciwon da ya daɗe a jikin ɗan adam, to a binciki ba shaɗani a ciki kuwa. Saboda a iliminsu shine akwai cututtuka da su dai a asymptomatic, ba su da symptoms. Daga cikin akwai shaiɗanin da bai nuna alama, kawai dai yau ciwo ne, gobe ciwo. Ka gama bincike, daga cikin yadda kowa ke gano wannan ciwukan su a ilimin gargajiyar gida, A malamai na da gargajiya Hausa shine daga ciki a zuwan zamani a je a yi gwaji da na'urar zamani a ce ba a ga ciwo ba. Sannan kuma shi a tambaye mutum, kana jin ciwo? Ya ce eh, ina ji.
Kuma an gwada ba a gani.
Kuma an gwada ba a gani ba. To wannan za a riskar da shi akwai shaidani na farko. Ko kuma a'a, ba shaidani ba ne na aljani, kila sihiri aka mai, to ai maganin ibtalis sihir. Wannan kenan guda biyu. To akwai wanda kuma an yi gwaji ba a ga ciwo ba, amma kuma shi yana jin ciwo, amma ba sihiri ba ne, kuma shaidani ne. Shaidani ne kawai. Daga lokacin da ka zo kai maganin shaidani a cikin jiki, amma in za a yi maganin shaidanin sai an haɗa da maganin abin da ya ce yana ji. Ba za ka kawo da kai wai dan an gano shaidani ba ne. A ta yin ruƙuya, ana ba da maganin karya sihiri. Saboda duk inda shaidani ya biya sai ya bar asar, sai ya bar gurbi. Wannan gurbin shine cutar da ido ba zai harare shi ba na madubin dubarudu, microscopic glass, bai ganin shi, ko wani object da aka kera wanda zai iya hango nesa ya kawo ta kusa, irin na'urori da ake amfani da su. To ko da ba su gani ba, to inda ya ce yana jin ciwon nan, a magance abin da ya ce yana ji tare da maganin shaidani a lokaci guda. To wannan kuma ruƙya tana da matuƙar mahimmanci a cikin wannan ɓangare, saboda afwan, idan ka magance abin da yake ji tare da maganin sihiri a lokaci guda, sai kai ruƙya, to idan Allah ya baka sa'a ya bayyanar maka da shaidanin, wani shaidanin da yawa ana kurakurai, ba ruƙya ake ba, yawanci ana shiririta. Ba wai za ka fara zane mutum ba ko kai ta karatu ba ji ba gani. A'a, ka riƙa kallon idon mara lafiya, kana kallon bakinsa, kana kallon ya kafa shi ta yi, ya tsigar jikin shi take, tsigar jikin shi tana tashi, idon shi yayi hawaye ne ko yayi ja kamar nama. Daga nan ma za ka iya hararo a ina shaidani yake a jikin shi.
Idan idon shi ya yi hawaye ko ya yi ja, me ke nunawa?
Idan idon shi yayi hawaye, to ya nuna wannan shaidanin yana yawo a mayafin majina a cikin jikin shi. Za ka harari huhunsa, za ka harari mararsa ko mahaifarta in mace ce. Idan ido ya yi ja kaman ɗanyen nama, to za ka harari zuciya, sannan za ka harari hanta, sannan za ka harari ƙwaƙwalwa. Duk da in kuma ya fara kuka sosai, to ka harari ƙwaƙwalwar shi da ya ana farawa ya fara kuka, to ka harari ƙwaƙwalwar shi yana ka kenan. Wani kuma yana saukowa, ko da idan ya yi hawaye amma bai kuka, to kila yana tsakankanin kafa. Wanda yake kafa kuma to yana da alaka da ciki kai tsaye. To abin da yake faruwa shine amfanin ai ruƙuya, shaidanin yana cikin jini ko ba a jiki yake ba, yana kusa ne. Ko kuma akwai shaidanin da yana kusa da idan an akwai makotaka ko shakuwa tsakanin mara lafiya da wani, sanda aka yi ya ce yana ta jin ciwo, an yi ruƙuyar, an ba da maganin, amma ba samu sauƙi ba, a nemo wanda ya fi shakuwa da shi, ko abokin shi ko uwarsa ko uwarta ko baban shi, ko wanda suka shaku sosai, yakan gudu ya koma jikin aboki ko wanda aka shaku da shi. Sanda ka zo da shi kusa kuka zaunar da su, an miji ne za a yi ma mata shi ta zo, in mata ce mijinta ya zo. Idan ya ce uwarta ta zo, sun fi shakuwa. Wanda dai a ɗabi'a sun fi shakuwa, to su zo. To lokacin da Allah ya baka iko shaidani ya yi magana, to wani kawai abin da kake nema farko, shaidani da kake ganin shi yana matuƙar jin tsoron Allah fa. Aljani yana shakkar ka faɗa mai Allah. Duk wannan kangarewar da yawa ba iya mu'amala da su ba, yana shakkar ka faɗa mai Allah. Sai sa da an fara karatu, wanda yake yawan karatu Alƙur'ani, yanayin yadda shaidani ke samun shi ma zaka ga da ɗan sauƙi sauƙi, ko abin yayi nisa zaka ga an samu sauƙi.
Saboda yana shakkar ka faɗa mai Allah. Sannan ka fara faɗa wa shaidani Allah, farko ka mai nasiha. Farko in ba musulmi ne, nemi ya karɓi shahada. In ya karɓi shahada, ka kusanto da shi da Allah. Sai ka faɗa mai girman Allah da ya halicce ka, ya halicce shi. Ba kana so ya bar sharrin ba ne dan ƙarfinka, kana so ya bari ne dan ƙarfin Allah da ya halicce shi, ya halicci wanda ya sa shi, in sa shi aka yi, in zuciyar shi ta tashi, ya halicci zuciyarsa. To da ka kashe mai wannan karsashin, za ka hutar da kanka kai da kake aikin, za ka hutar da mara lafiya, an samu kashi 50 cikin sauƙin larurar. To daga nan ne za a samu bakin zaren. Amma an ka uzara mai, ka buɗe mai wuta, ka fara zara ido, ka fara mai ashar, ya yi shaiɗanci, ka yi shaiɗanci, to sai ga ba a samu natija ba. Ƙarshe sai a koma mutum ya zama kamar ƙaramin boka boka. Allah ya tsare mu.
Amin. To a dokta, kamar ɓangaren larurori na mata, musamman abin da ya shafi cikinsu, ko ɗaukewar jini, ko jinin ya yi ta zuba, ko yawan ciwon mara. Wasu lokuta akan ce yana da alaƙa da aljanu, wasu lokuta kuma ba aljanu ba ne, kawai tsabar ciwo ne. Ya mace za ta iya bambance na aljanun ne ko kuma na ciwo ne?
Idan na shaidanu ne, za ka ga yana da lokaci.
Kamar yaya?
Ko dai yamma na yi kai ya fara ciwo, kafa ta kasa ɗaukan mace, ko kuma za ta waye gari da shi, amma da gari ya waye, yan uwan su tafi makaranta, sai ta warke. Ko lokacin da mijin ya ɗebe tsammani da amai girki, sai ta warke. Ko lokacin da mijin ta ya ɗebe tsammanin mu'ashara da ita, sai ta warke. To irin wannan ciwon sai yasa sai ka ɗauki tarihin ciwon. To irin wannan ciwon na abin da ya shafi reproductive tract, abin da ya shafi mahaifa, to kai tsaye danganta shi da shaidani. To yanzu abin da ya rage shine gano a ina yake, me yake yi. Wannan kenan game da abin da ya shafi wanda na shaidani ne. Idan kuma ba na shaidani ba ne, to za a ga ba shi da alaƙa da zamani, ba shi da alaƙa da lokaci, ba shi da alaƙa da cewa a sanyi ake, bai da alaƙa da cewa lokacin zafi ya zo, ba shi da alaƙa da cewa idan mijinta na gida lafiya ba ta da lafiya, in baya nan tana da lafiya. Duk ba shi da alaƙa da wannan.
So wannan ba na shaidani ba ne.
Wannan mafi rinjayen zato ba na shaidani ba ne.
Akwai magani?
Akwai magani.
Shi me maganinsa?
Maganinsa na farko, bai da al'amari ga Allah da ya halicce ka, ya halicci ciwo, ya halicci sababin ciwo. Wannan shine maganin farko. Ɓaci mutum ya yi wannan yaƙinin, sai istighfari. Wannan shine babban lago na karya ciwo kowane iri ne. Hailala, wannan babban lago ne na karya ciwo kowane iri ne. Sadaka abu na uku. Da istighfari da hailala da sadaka, wa'annan magungunan guda uku lago ne babba na karya kowane irin ciwo da gagara a duniya.
Allahu Akbar.
To farko idan mutum ya fara yin wannan, sannan sai kuma ya bi sababi, dinda Allah ya sa sababi ga kowane irin abu. Inna ja'alna li kulli shay'in sababa. To wannan sababin da Allah ya sanya ga komai, na farko, maganin farko, ga wata aba mai tsadan gaske. Yanzu misali, ana iya samun mace ta samu ciki, ciki na zahiri akwai cikin, amma an je an yi scanning, an yi gwaji, ba ciki. Ita kuma tana jin akwai ciki. Kuma ba ovarian cyst ba ne, ma'ana shurin jakar ƙwayaye. Da yake abubuwan da yakan iya sanyawa mace ta ji motsi a cikinta suna da yawa.
Suna da yawa.
Akwai shurin jakar ƙwayaye, wato ovarian cyst. Akwai shurin mahaifa, wato fibroid. Shine mace ta ji kaman abu na mata yawo dama hagu a cikinta, kaman ɗa, kuma shi a je a yi gwaji a gaba ɗa ba ne, amma idan an zurfafa bincike za a ga menene wannan, kaga an gano menene. Ko a ce shurin mahaifa ne, wato fibroid, bacin an zurfafa bincike shi ma za a ga menene. Wannan kenan. Ina maganar duka an yi gwaji ba a ga komai ba.
Amma ita na jin cewa tana da ciki.
Tana jin motsi nan
Tana jin motsi a cikinta, sannan tana jin tarin yawu, duk abubuwan da ke samun mace mai ciki. Zazzabin safen nan tana yi. Tana tara yawu, in mai tara yawun ce, in mai ciwon kai ne tana yi, in mai yawan jin sanyi ce tana yi, in mai jin kaman an mata duka ne sai bayan lokaci ta watsake tana ji. Duk yanayi da mai ciki take ji tana ji, ko in mai amai ce tana yi, amma an yi scanning ba cikin. Wannan nima a shahidul akbar, wannan zahiri ne.
Kai ma da kanka?
Eh, wannan zahiri ne. Ni an yi na ba da lokacin ma sana'ar ba sana'ar gidan magani nake ba.
Allahu akbar.
Ba sana'ar gidan magani nake ba. Akwai matar yayana Kabiru, Muhammad Kabir, in yana ji na yanzu zai tabbatar da wannan, ita in tana ji na tabbatar da wannan. Tana da ciki, amma kuma an yi gwaji an ce ba komai.
Ga motsi tana ji.
Ga motsi tana ji, kuma ga dai alamun mai ciki. To akwai karatun da a majalisin Sunan Abi Dawuda, a majalisin Malam Umar bin Lawal Aliyu a nan hayin Malam Bello. Kafin ma mu koma hayin Malam Bello ne, lokacin muna karatu a majalisin Balan Kalaba, gidan makarantar masallacin Balan Kalaba. Wata ran ana karatu, da yake ni Allah ya mun wani abu, in ka zo kana karatu ba abin da kaɗai kake so a gane shi zan koya ba. Akwai abubuwa da yawa da zan ɗauke da ikon Allah. To sai yake ba da, yana an zo ana maganar habbatu sauda. A kasa kunne a ji da kyau jama'a, wannan fi sabilillahi. Sai yake cewa duk ciwon da ya gagara aka kasa gano shi, mutum ya riƙa shan habbatu sauda ƙwaya 7, musamman habbatu sauda 'yar Sudan, da yake tana da zafi, tafi ƙarfi.
Da sharaɗin ya samu 'yar Sudan ta fi kyau.
'Yar Sudan ta fi kyau, ba wanda za ka ta yi baƙi ƙirin ɗin nan ba, baƙa mai fari-fari, wanda ko an nika ta za ga tana da haske. Ko da aka buɗe kwanan take ciki a niƙe, za ka ji gafinta ya buge ka. To irin wannan habbatu sauda 'yar Sudan ƙwaya 7 da zuma, tantagaryar zuma wanda aka tabbatar ba siga ba ce, cokali ɗaya.
Zuma ta
Eh, ainihin zuma safi. Cokali ɗaya, tablespoon ba teaspoon ba, cokalin cin abinci. A ɗibi zuma cokali ɗaya, habatu sauda ƙwaya 7 a zuba a ciki, a sha kafin a karya.
Kafin komai ya shiga baki.
Kafin komai ya shiga baki. Wannan kaɗai za a riƙa yi kullum, a zira masarautar Allah ido.
In dai ciwo ya gagara.
In dai ciwo ya ga an kasa gano me ciwon.
Allahu akbar.
To yarinyar nan dai ta girma yanzu, shekara ta 10.
Ita matar ɗan uwan naka?
Eh, matar ɗan uwana.
Wannan ta riƙa?
Wannan eh. Kuma cikin ya fito, kuma an haife ta, yarinya tana nan.
Hatta shekara yanzu?
Shekara 10. Suna garin Kawo yanzu haka. So wannan ba wai ba ne. Wannan na yi ma wata mata lokacin da yake na yi sana'ar ɗan kunne a shekaru wanda ba su jima ba. Dama ni ina sana'o'i da yawa. Ina sai da ɗan kunne ko a lokacin, amma ina magani. Amma maganin shi ba baya cikin yankin sana'a a lokacin. Kawai dai in mutum bai da lafiya za a ce je ka wurin wane. Da mutum ya zo shago na, to sai a aje ɗan kunne gefe, kuma a mai karatun magani, a faɗa mai siyo kaza, siyo kaza, ka haɗa.
Allahu akbar.
To ashe a hikimar Allah za ta zama sana'a.
Allahu akbar.
Ko ita ma kuma ba sana'ar ta zama ba a lokacin. Jama'a ne suka tilasta mun dole in je in zauna in mai ta sana'ar. Saboda wane zo kaza, wane zo kaza, sai na ga to yanzu nan wurin ba wurin wannan ba ne, wurare na sana'ar yan kunne. Ga matan mutane sun zo sai dan kunne, ga wannan, ga wannan, sannan kuma a ce ana sana'ar magani a wurin. To ita ma a je wani aiki ne yanzu ya same ni, to bari shi ma in je in yi shi.
Allahu.
Haka ya ɗaukan ma kaina, sai na bar ƙanina na je ita ma. Kaji dalilin da yasa kuma da na zo na fara, ni ba na zo na fara a matsayin wanda zai kasa magani ya saida ba ne, a'a, ni ina bibiyar yaya ciwo yake a jiki, yaya za a gano maganin shi. Dan ni ba na siyan magani, sai dai ni in kirkiri maganin in haɗa shi in bai mara lafiya.
Allahu.
Kamar yadda na taso a hakan tun sanda ma ban badawa in ce ba ni kaza.
To ita ma wannan baiwar Allah da na mata wannan, kabilar Yoruba ce, tana zuwa sana'a ɗan kunne wurina. Ta zo kwana 2 na daɗe ban ganta ba, yau ta zo, na ga cikinta ya yi girma sosai.
Na'am.
Ce na ce, "Mama yan biyu, Allah ya raba lafiya." Ta ce, "Malam, ba yan biyu ba fa," in yi lahajarta. Ta ce ba lafiya. Na ce ba lafiya? Na ce mai matsala? Ta ce ciki na an yi an rasa mai ke damuna. Na ce to ga magani, habbatu sauda da zuma kafin ki karya kullum.
Ƙwaya 7.
Ƙwaya 7. Ban ganta ba sai bayan shekara 2. Wata ran kawai ta gita ta zo, "Malam," ta tsuguna, ka san su da duba ne, ta tsuguna har ƙasa. Ta gaishe ni, ta gaishe ni. Ta ce, "Ka gane ni?" Wallahi ban gane ta ba, ta canza kwata-kwata. Ashe larura ne.
Allahu akbar.
Ta ce ai na warke, hanni ma na zama mai magani. Tana saro magunguna a Islamic chemist, tana cewa ta samu sana'a.
Iko Allah. To cikin ne ta rabu da ta haihu ko ba cikin ba?
A'a, ciwo ne.
Ba ciki ba.
Ba ciki ne na haihuwa ba.
Subhanallah.
Cikin kawai ya tasa ne, larura ce kawai a cikin.
Subhanallah.
Ai habbatu sauda tana cikin magungunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata a matsayin magani. So akwai magunguna waɗanda su
To ita wannan mai ciwon maran da ba shi da alaka da aljani, wannan za ta yi amfani da shi.
Za ta yi amfani da shi.
Bayan azkar da Sai ta yi amfani da habbatu sauda.
Da za ta yi. Habbatu sauda da zuma.
Na'am.
Kafin a karya kullum.
Har akwai adadin kwanaki da za ta ɗiba tana amfani da shi?
Ila an yatimma shifa, har Allah ya bata lafiya.
Na'am.
In dai ba ta buƙaci kuma ta canza wani maganin ta yi wani abun ba.
Na'am.
Eh, wannan magani ne mai ƙarfin gaske da sauƙi kuma.
To kamar wacce ita kuma jinin ne yake ta zuba ya ki tsayawa. Shi wannan aljani ne ko ciwo ne ko ya abin yake?
To game da zubar jini, ciki ya jini ya ki tsayawa, abubuwa ne guda biyu.
Na'am.
Akwai bakin mahaifa zai iya samun matsala.
Na'am.
Idan akwai matsala a bakin mahaifa, za a iya samun zubar jini fiye da kima, ta yadda jinin al'ada in ya zo wata ma sai kwana 20 da wani abu bai ɗauke ba. Kaga to wannan ya zama jinin ciwo kenan, istihada ne. Shi kuma nan akwai istihada wanda bai da alaka da shaidani, akwai istihada wanda ke da alaka da shaidani. Idan wanda ke da alaka da shaidani ne, to shine wanda ke da wancan alamu da aka faɗi. Kila tana yawan mafarke-mafarke na tashin hankali, kila da ta yi tafiya kaɗan ta gaji, ko kila ta ga tana yawan ganin abu na gittawa kamar inuwa haka ya gitta, ko da jika ana kiran sunanta, ko ta riƙa keɓance kanta, isolating kanta, ba ta son shiga jama'a. To wannan yana da alaƙa da shaidanu.
Na'am.
Amma idan duk ba waɗannan abubuwan, to kenan bakin mahaifan ne da yake da matsala.
Na'am.
To shi kuma idan bakin mahaifan ne kawai yake da matsala, amma ba matsala ce ta shaidani ba, to da izinin Allah idan aka samu gamji, sassaƙen gamji, aka yi gari sassaƙen gamji, sai a samu wannan mai kuke ce mata bagaruwa ta jima.
Na'am. Na'am.
Sassaƙen gamji da bagaruwa wannan ta jima, garin bagaruwa. To idan aka haɗa su, wannan cokali ɗaya babba, wannan cokali ɗaya babba, to sai a sa ruwa lita 2 a dafa, sai dahu sosai. In ya dahu, sai a tace, a bashi ya huce tukunna, sai a tace. To sai a riƙa shan ƙaramin kofi da safe kafin a karya, ƙaramin kofi da daddare bayan an ci abinci ko in za a kwanta. To insha Allah ta'ala wannan jini na istihada ana samun tsayawar shi.
Allahu akbar.
Shi ma fi sabilillahi.
To Allah ya saka alkhairi. Akan makala bari mu bar ka haka huta, mu ba masu kallon mu da kuma saurare dama su kira su yi tambayoyi, wala Allah suna da tambayoyin da za su yi ma malam. Mai kallo da saurare, shirin majalisun malamai ne ke zuwa maka kai tsaye daga wannan kafa ta DITV da kuma Alheri Radio. Muna kuma tare ne da malamin namu na yau, Dr. Muhammad Sani Abdullahi Kura, da ke zaune a nan cikin garin Kaduna, wanda ya mana karatu akan abin da ya shafi jiki da jini. Sannan mun yi bayanin cewa ga masu buƙatar su kasance tare da mu a shafukanmu na zumunta, suna iya yin amfani da Waɗannan shafuka da muka ba da, Tafarkin Magabata TV da kuma Tafarkin Magabata YouTube, sai kuma shafin TikTok wato Abban Rufaida, sannan kuma akwai Sab Multimedia Services, shi ma duka kai tsaye za a iya kasancewa tare da mu. Yanzu lokaci ya yi da za mu bar mai kallo da saurare mu kuma ba shi damar da muka saba bashi don ya kira ko ta kira ko a kira a yi tambayoyi, yayin da shi ko malam zai ba da amsa gwargwadon fahimta insha Allah ta'ala. Lambobin da za a yi amfani da su su ne 08145687335 da kuma 09065143699. Sai lambar da waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba su ma za su iya yin amfani da ita don su kira su yi tambaya idan akwai buƙatar yin hakan. Da fatan za a yi tambayoyi masu ma'ana. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam rahmatullah.
Na'am, da muke magana?
Malam Abdulrahman, kana magana da Muktar Ibrahim Farashi daga Potiskum.
Ibrahim daga Potiskum.
Muktar Ibrahim Farashi.
To Malam Muktar Ibrahim daga Potiskum, muna tare da kai Malam Muktar.
Yawa, to malam, wato wata matsala ce dan uwana ya haɗu da ita.
Na'am.
Na'am.
Idan a kawai sai ya ɗau sai ya tafi ɗaya ƙarfi.
Na'am.
Ya zo zai tsallaka lambatu sai ya ji kaman kafa ba za ta iya ba.
Na'am.
To bai ɗauka akan wani abu ba, sai ɗauka kawai kaman abu ne kawai dai na rayuwa. Abu sai ya fara ƙaruwa, sai ɗan gishi ya fara shigowa. An je asibiti an yi magani, an yi magani da iri. To yanzu dai wajen shekara 3, amma abin da ya kasance shine an ɗora shi akan wani magani na kamar hawan jini da kuma na ɓangaren shuga-shuga haka. To an samu ɗan sauƙi, amma kuma har yanzu dai ba a rubuta ciwon nan. Shi ne ko malam zai ɗan, amma ba wani dalili ne ba sai wanda za a ce wai ya jawo shi ne wannan ciwo. Haka kawai abin ya fara.
Da ya zo tsallake kwata kawai.
Eh.
To insha Allah malam zai amsa, Malam Muktar.
To masha Allah, Allah sa ta shi
To amin amin, mun gode ƙwarai yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Musa mai sana'a kwanci daga Kaduna.
To Malam Musa, mece ce tambayar ka?
Ina wa malam barka da zuwa.
Muna amsawa.
Na'am.
Ubangiji Allah ya sa albarka, Allah ya sa ka da alkhairi. Allah ya sa lafiya.
Amin.
Amin, amin.
Shirye-shiryen Allah ya sa mu yauci albarka.
Amin amin. To muna
Malam, ina da wata ɗan matsala ne game da iyali.
Na'am.
Mace ne aka mata operation. Ya zama da aka mata operation sai aka samu matsala, jini sai ya ɗauke. Yau ke mata kusan shekara 7 kenan. To ko shekara 4 biyu, shekara 4 biyu zan ce. To mun an kai ga zuwa gun magunguna iri-iri daban-daban, har an kai ga scanning. Da aka je sai aka ce wai wajen mahaifinta ne da lokacin da aka mata operation ya tashi warkewa sai ya liƙe, ya zama to cewa jini ba zai iya gangarowa bai taruwa da har a samu jinin al'ada da zai fita. To bayanin da suke yi mana kenan a asibiti a likitanci. Sai nake tambayar malam, akwai wani magani da za a iya ba mu ko kuma a turu shi ko kuma wanda zai ba mu sadaka fi sabilillah ko kuma a tare za mu iya zuwa mu same shi wanda za a samu matsaya? Shi ne tambaya na.
To mun gode ƙwarai Malam Musa, insha Allah.
Nan gaba nan da ya wuce baya har yanzu ba ta al'ada kwata-kwata.
Na'am.
Ya kai shekara 4 ba ta al'ada kwata-kwata.
Eh, insha Allah mun ji tambayar ka, malam zai amsa, Malam Musa.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin amin, mun gode. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Na yi kuma.
Lafiya lau, da wa muke magana?
Ina magana da Hajiya Amina daga Taraba.
Hajiya Amina daga Taraba. Muna tare da ke, me tambayar ki?
Ina ma malam sannu da su.
Na'am.
Muna amsawa.
Muna jin ki Amina.
Lamban malam nake so.
To insha Allah.
Lamban malam.
To insha Allah malam zai ba da namba.
To mun gode Amina, yawa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Karimatu ne daga cikin gari.
Karimatu, mece ce tambayar ki?
Eh, tambaya ta ga malam dai na farko, da Allah ina son lambar malam.
Na'am.
Saboda akwai bayanan da ya yi sosai sosai da ya danganci irin matsalolin da nake ɗan fuskanta.
Na'am.
Ina buƙatar da Allah a taimaka min da lambar sa saboda yanayin jikina haka da yawan ciwoce-ciwoce da nake ta yi, sannan akwai wata lalura da nake ɗan fama da ita haka, na dai daɗe da wannan ciwon. To amma dai mun yi magani, mun yi magani, amma abin da yake a in na je asibiti dai abin da za a faɗa min daban, abin da masu maganin gargajiya za su faɗa min daban.
Na'am.
Abin da ya shi ne dai nake so in ɗan tattauna da malam saboda kullum dai ciwo haka nake fama da shi, na ɗan yi sati ɗaya biyu da lafiya, to kuma sai na ji sauƙi kawai sai kuma ciwo ya dawo.
Insha Allah za a baki namba.
Da lafiya.
To amin. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. Barka da dare.
Barka da wa ke magana?
Hawa'u daga Unguwar Sarki.
To Hawwa'u, muna jinki, tambayar ki.
Ni dai maganin ulsa da na hawan jini ke nema in Allah ya sanya.
To.
To nake so a bani.
Maganin ulcer da hawan jini?
Eh.
To insha Allah za a gaya malam.
To Allah ya taimaka, a tashi lafiya.
To Allah ya sa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam.
Kuna magana da Fatima Usman daga Barnawa.
Fatima. Na muna jin ki Fatima.
Tambayar da nake son ma likita, jiya na yi bacci da dare sai na tashi na ji bladder na na min yanzu a haka gefen ciki na na hannun dama zuwa tsakiyar ciki na, cibiya ta zuwa ƙasan bladder na suna min ciwo.
To insha Allah malam zai gaya miki abin da ya
Kuma akwai wai idan mutum ya ɗauki long time bai aure wai yana samun matsala a saboda yana ɗauki, wani likita ke cewa wai dai na ɗauki long time ne wai ban yi aure ba, shi yasa nake samun irin wannan matsala na yawan ciwon mara.
Insha Allah malam zai miki bayani akan
Na gode, da fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa. Mun gode. Dokta, kafin mu karanta maka waɗannan tambayoyi, za a ga wasu lokuta wasu mutane sukan yi fama da ciwon kai mai tsanani haka, kusan kowane lokaci ciwon kai na damun su, ciwon kai na damun su, ko a sha paracetamol ya ɗan lafa wata rana, wata ran ba zai lafa ba. Ko maza ko mata misali, ko akwai wani taimako da malam zai iya ba masu fama da wannan larura?
To game da abin da ya shafi matsalar ciwon kai, na farko yana da kyau a gano menene yasa ake samun ciwon kan. So da yawa mutane ciwon kan da suke yi matsala ce a cikin cikinsu.
Ok, matsalar ciki ce ke
Matsalar ciki ce take haifar da ciwon kan. Dama idan cikin mutum bai iya narka abinci yadda ya kamata, to kanshi zai riƙa yin ciwo. Wani zaka ga yana da basir ne, kuma yana ganin shi da an yi magana ya ce a shi bai da basir, sai sa kanshi yake yawan yin ciwo. To amma dai kowane irin ciwon kai ne mutum ke fama da shi, da izinin Allah, shi ƙwaƙwalwa duk abin da ya hauro daga nan, ya hauro daga kwakwalwar ciki ya taho kwakwalwar ka, to ana ba su magani ne wanda yake da ƙanshi. Yana son a kwantar mai da hankali ne. To za a samu na'ana, ganyen na'ana a wannan idan mutum yana tafasawa ya sha da safe in ya ci abinci ko kafin ya ci abincin, da daddare ma haka ya sha, wannan yana ɗauke ciwon kai da ikon Allah.
Ganyen na'ana.
Ganyen na'ana.
Kawai a tafasa shi.
Yawwa, ko ɗaɗɗoya, raihan kenan.
Ana iya haɗa su biyu?
Za a iya haɗa su su biyu, zai ƙara ƙarfi kenan maganin.
Na'am.
Insha Allah duk wanda yake da matsalar ciwon kai, da ɗaɗɗoya da na'ana, wa'annan maganin ciwon kai ne da ikon Allah suna yi.
Ya za a sha su?
Za a ɗibi kaman irin in wanda ake saidawa wurin masu kakkasawa. Misali aka samu aka fusgi kan guda Uku haka.
Na na'ana.
Na na'ana, kawunan ta ɗin nan, sai a fusgi kaman guda uku misali. Sai a, amma kuma ba ligib ake dafa ta ba.
O, kada yi tubus haka.
A'a, in aka ɗora ta a wuta, idan kamar wutar gas ne take da ƙarfi, ɗan minti 3 ma ya ishe ta. Ta ɗanyi ɗan dai canza kala, ta ɗanyi baki, amma kar ta da hulugub. In ta da hulugub, sinadaranta za su mutu. Sinadaranta za su mutu.
Sama sama kawai.
Sama sama. Haka ita ma rehan, ba a dafa ta da hulugub, sinadaranta za su mutu. Sai yasa ake musu shanyar inuwa, shanyar rana. Duk abin da yake da ƙanshi ba a so sinadaran shi su gudu, sai sa ake sa wa rana mai zafi. To sai ranar ta kwashe sinadaran ta mai da shi cikin tsiron, sai ya bushe tare da sinadaran ba su mutu ba. Amma da kai kai shi ɗaki ka ajiye, ka ce za ka shanya inuwa, kana shiga ɗakin ka buɗe za ka ji ya kuma dum ƙanshin ciyawa kake ji. Ɗakin ya kwashe sinadaran, abin da ya rage kawai ciyawa ake gani.
Subhanallah. To Allah ya saka da alkhairi. To a ya wajen sha din, ya za a sha?
Eh, ƙaramin kofi da safe, ƙaramin kofi da daddare. Shi wannan da aka fusga, sai a ɗibi, sai a samu ƙaramin kofi a tafasa tare da shi minti 3. Ya isa, sai a soke a tace a sha.
Shi za a sha.
Shi za a sha.
Yamma ma za a sha sai a
Shi ma a ƙara yin wani haka.
Dafa bai wuce minti 3, 5 ba.
Yawwa, sai a sha.
To Allah ya saka da alkhairi. Muktar daga Potiskum ya ce akwai bawan Allah da ya zo tsallake kwata kawai, daga nan kafarsa ɗaya ta sami a matsala, yau kusan shekara 3 kenan, kuma an yi yawon zuwa asibitoci ana ta magani, amma har yanzu abin da Allah bai kawo sauƙi ba.
To game da irin waɗannan cututtuka, mafi yawanci ana riskar da su da tangarɗa da ake samu da shaidanu ko ainu. Dinda akwai wanda yana da ainu shi bai sani ba. Da ya kalli wani abu sai abin ya lalace. Ko wani shaidani yana wurin, kila ya je ya tsallaka shi kuma bai yi addu'ar fitowa gida ba. Sai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu in za mu fita gida mu yi addu'a. Bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Hasali ko abubuwa da hatsarurruka da suke samun jama'a da yawa ba sa kiyaye irin wannan azkar.
Subhanallah.
Dan kai bai hana ka samu, amma insha Allah ta'ala in kai za ka ga ana samun sauƙi in hatsarin ya zo.
Allahu akbar.
To game da shi irin wannan al'amari, na farko dai an yi gwaje-gwaje an gano ba ciwon kaza, ba ciwon kaza. To abin da zai riƙa yi na farko, a samu tazargade. Aka samu tazargade, sai a ɗan sa gishiri kaɗan. Za a jiƙa tazargade, kamar aka damƙi tazargade haka, sai aka sa kamar a bokitin roba kamar 4 litan nan, sai a sa ruwa kamar rabin 4 lita, sai a ɗan zuba gishiri kamar teaspoon ɗaya, sai a juya, a juya, a juya. To sai a bashi ya shafa a jikin shi ya bushe.
Har sai ya bushe.
Har sai ya bushe. Kuma ba ruwan zafi za a sa ba, normal room temperature ruwan. To idan ya bushe a jikin shi, za a iya sa garin magarya a cikin wannan haɗin, da tazargade da garin magarya da gishiri. Idan ya shafa a jikin shi ya bushe, to in ya bushe sai ya aji yana jin ƙaiƙayi, wani mummunan ƙaiƙayi a jikin shi. In ya ji wani azababban ƙaiƙayi ya taso mai, akwai sihiri a jikin shi, shaidanu ne, a cigaba da maganin shaidanu. Amma in bai ji wani ƙaiƙayi ya taso mai ba, bai ji komai ba, kawai dai sai alamar dai wani abu ya shafa wani abu kawai ya ji, to wani ciwo ne dai, a je a ci gaba da bincike, a nemi masana, da izinin Allah a gano menene ya same shi.
Shi wannan tagargaje da garin magarya da gishiri shine alamar da zai nuna aljanu ne ko ba aljanu.
Ko ba aljanu ne ko sihiri. Inda in aljanu ne ko sihiri da zai ji wannan. In ko ba su ba ne, to ba abin da zai ji, sai dai kawai.
In dai bai ji kaikayi ba.
In bai ji kaikayi ba, to wani abu ne dai, a ci gaba da bincike.
Wani ciwon ne da
Wani ciwon ne daban, a je a nemi masana su bincike menene ya same shi.
Allah ya saka da alkhairi. Musa ya ce akwai matarsa da aka yi mata operation, Aka yi mata aiki. Bayan da aka yi aikin kuma sai jinin al'adanta ya ɗauke. Yau shekara 4 kenan. An yi duk abin da za a yi, har an je an yi scanning. Amma da aka je aka ɗauki hoton wurin, sai suke cewa ai wajen mahaifan ne ya sami illa, ya samu matsala. To amma har yanzu dai tana fama da wannan matsalar. Yake cewa ko akwai taimakon da malam zai iya ba da?
To, magana farko ita ce aikin, wani irin aiki aka yi, a ina matsalar ta samu. Daga cikin abin da ke kawo wannan akwai kankara da ake yi, aiki da ake yi na block fallopian tube, ambuba fallopian tube, shi hannun mahaifa, inda mahaifan mata suna da hannu haka biyu, akwai hannun dama, akwai hannun hagu. Kwan halitta lokacin da Allah ya sa ya balaga yana tahowa ne hannun mahaifan, a nan ake barbarar shi da ruwan nutfa na namiji. Idan Allah ya sa ya zamanto wanda ya dace ne, ruwan namiji, halittan ɗan namiji ya ciki kwan, to shine sai gangaro bacin ya zauna a amfula ɗakin hannun mahaifa. Daga nan sai Allah ya dawo da shi cikin mahaifa, a raine shi, a haife shi. To ana samun matsala da shi wannan hannun mahaifan. Hannun mahaifan yana samun targaɗa, yana iya samun rufewa. Idan ya samu wannan cunkoso na rufewa, to a asibitin zamani su suna aiki ne na a flushing ɗin shi ko a yi wani aiki a buɗe shi. Na farko kenan. Sannan daga cikin tangarɗan da ake samu da shi, idan aka samu ciki a bayan mahaifa, ectopic pregnancy, shi ma wannan wurin aikin cire wannan cikin na bayan mahaifa, wani zubin ana samun tangarɗa wurin yin aikin, sai da yake yana da wata harza, yana da irin harza kamar harzar kabewa a cikin ɗakin.
Na'am na'am.
Wannan hannun, to wurin katsa a cire abubuwan da suka manne, za a iya a ji mai ciwo. To idan aka ji mai ciwo, sanda kwai na halitta na wata-wata na mace ya taho, to idan ya zo nan wurin, to sai ya samu akwai abin da ke ɗafe shi, ya makale shi, ya riƙe shi. To dama yanda ake a samu jinin al'ada shine idan wannan kwan da ya zo ba a samu alaƙar ruwan nutfa, kwan halittar ɗan namiji ya zo ya manne mishi ba, Allah ya sa an samu fertilization, wato samun barbara na haihuwar ɗa. In a watan ba a samu ba, to shine sai Allah ya narkar da wannan kwan, sai ya sauko madadin in ya zama an yi fertilization, ba na an samu halittar namiji da na mace, an samu haɗa wanda zai zama halitta, zai dawo cikin mahaifa a haife shi. To yanzu din da ba a samu wannan ba a zagayen watan, to sai ya sauko a dawo da shi cikin mahaifar, kuma sai a fitar da shi a matsayin jinin al'ada. Ana iya samun matsalar ɗaukewar jinin al'ada ta wannan ɓangare. Na biyu, za a iya samu dalilin shimfiɗar da ake wa ɗan tayi ya zauna a cikin ciki. Idan wannan shimfiɗar da ake mai ya zauna a cikin ciki, to daidai wannan endometrium, wato ana samun abin da ke cewa endometriosis. So inda aka taba aka yi aiki, idan aka ɗan yanki wani wuri ba daidai ba, bisa kuskure, ko aka zo aka yi stitching, ko aka yi abin da ya rufe shi bisa ga aikin su ne, ban so in shiga abin da ba gona ta ba, illa ilimi ne wanda ake karantawa.
bisa kuskure,
To idan aka yi wannan aikin, to shi ma za a iya samun tangarɗar da ƙila lokacin da ƙila ma ƙwan ya gangaro, to amma bai samun lokaci, ba zai iya samun yalwar shimfiɗar da za a iya samun ɗa ba, anan zai lalace. To shi ma wannan zai iya sanyawa jinin al'ada shi ma dinda bai gangarowa farko ma, afwan, dinda bai gangaro daga hannun mahaifa ba, to shine ba za mu a samu jinin al'adar ba.
Tunda ma ya tsaya daga can.
Tunda ma ya tsaya daga can. Dinda sai ya zo ciki ne ake iya samu. Wancan bayan da na yi na biyu shi kuma daban ne, wani abu ne daban. In ya zo ne shi kuma. To in ya zo ne, ma'ana an samu ciki, to anan zai iya lalacewa shi kuma. An akwai matsala a nan.
Na'am. To yanzu me wace shawara malam zai ba su?
To shawarar farko dai shine, shin tana ganin alamun da muka ambata na abin da ya shafi shaidani? Saboda cututtuka da yawa, farko sai an bincika ba shaidani a ciki, kar a sha wahala. Inda shaidani, su yi maganin shaidani. Na farko kenan.
In ma ba shaidani, to din da ta sha magunguna, ta sha magunguna, to a gwada yi mata detoxification ta hanyar yi mata hijama. A samu ƙwararriyar mace mai hijama ta yi mata hijama, ta yi mata full body. Kuma masu yin hijama sun san me nake cewa. A mata full body hijama, sannan a mata hijama na fertility.
To, akwai hijama kuma na haihuwa?
Na haihuwa, eh, akwai hijama da ake wanda ba su haihuwa.
To, kuma yakan taimaka su haihu?
Da ikon Allah, ana yin hijama na fertility, ana yi.
To, ikon Shi na musamman ne ke?
Eh.
Ikon Allah. To, waɗannan su ne shawarin da malam zai
Wannan su ne shawarwari, amma maganar ta sha magani kaza, shi abin da ya shafi internal organs kuma an riga an samu injury, ban fiye cewa haka in public a sha kaza ba, saboda kuskure ne a gidan magani.
Sai an tabbatar.
Sai an tabbatar, saboda wannan condition ne gaskiya is critical. Abu ne wanda yana buƙatar taka tsantsan.
Gaskiya ne.
Baka cewa sha kaza.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Hajiya Amina daga jihar Taraba ta ce tana son lambar malam. Sai kuma Karimatu, ita ma tana son lambar malam. Sai Hawwa'u, ita kuma ta ce tana son malam ya taimaka mata da maganin ulcer da kuma na hawan jini.
To, maganin ulcer wannan yana nan akan shafukan mu, duk shafi na akwai maganin ulcer, amma zan ba da maganin ulcer da shi ma. To, ulcer dai da kashe-kashenta. To amma in za a yi mata magani na mai gaba ɗaya, shine a samu garin ganyen sabara. Garin ganyen sabara cokali 3, garin ganyen sabara cokali 3. Sai a samu garin bagaruwa ta jima cokali 3. To za a iya haɗawa da na ukun, shine a samu garin bagaruwar ƙasa.
Bagaruwa ta ƙasa?
Eh.
Ikon Allah.
Garin bagaruwar ƙasa. To aka haɗa wa'annan guda uku, insha Allahu ta'ala aka mai da su gari, sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali a tafasa. A tace, a sha da safe, a sha da daddare. Insha Allahu ta'ala wannan ulcer dai, insha Allahu ta'ala, hedi in akwai wani abu a ƙarƙashin ita kuma ulcer.
Masha Allah.
Amma idan mutum kuma kalan ulcer shi ba ta kumbura mai ciki, ba ta sa ciki yana kuku, yana kukan ciki ɗin nan, to wannan haɗin sai ya sha shi da nono.
To, duk dai haɗin shi ne.
Shi ne dai.
Amma sigar shan.
Sigar shan. Yan ciki na kuka da yake yan ciki na kuka, to kenan ya nuna cewa akwai abin da ake cewa lactose intolerance. Cikin bai iya narka sinadarin siga wanda ke cikin madara ko nono. To irin waɗannan masu kalan ulcer ba su suna mu'amala da duk abin da yake dairy product, wato kayan madara da dangin shi. To amma in dai ba gastric ulcer ba ne, cikin bai kuka, bai tasawa, to a sha shi da nono ko madara.
Amma idan cikin na kuka, da me za a sha?
A tafasa kawai, a tace, a sha.
A tafasa, a tace, a sha.
Kara sha da madara ko nono.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Magana hawan jini fa?
To game da abin da ya shafi hawan jini, shi ma magani ne mai sauƙi in Allah ya amsa. Akwai barere. Farin soɓa rodo.
Na'am. Yanzu ne ya fito.
Eh, farin soɓa rodo. Wannan farin soɓa rodo da ake gani, wanda ake wasa da shi a ƙasar Hausa, magani ne mai albarkar gaske. Yana saukar da hawan jini fiye da yadda ake tsammani. Shi wannan farin soɓa rodo, kawai a samu kamar tafin hannu, cikin tafin hannu, sai a sa ruwa lita 2 a jiƙa shi. In yi awa 12, sai a fara shan ƙaramin kofi da safe kafin a ci abinci, ƙaramin kofi da daddare kafin a ci abinci. Amma in za a ci abincin, ko kuma da an ci abincin, a ɗiba a sha. A sha wannan sau biyu a rana. Insha Allahu ta'ala shi ma game da hawan jini ana samun sauƙi. Sai dai in akwai wani abu shi ma ƙarshen hawan jinin banda hawan jinin. Da yake cututtuka suna kama da juna.
Haka.
Bincike ne ke gano menene shi.
To Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Dokta, akwai Fatima ta ce bladanta ne yake mata ciwo. Kuma yana yi mata ciwo akai-akai, amma sai wani yake ce mata wai ai tsawon lokaci da ta ɗauka ba ta yi aure ba shine ya haifar mata da wannan ciwon na buladanta.
To Ciwon mara, bladder kenan a turance, yana da sabubba kamar waɗanda suka daɗe ba su yi aure ba. Na farko, shin mutum ya ji tsoron Allah, shi a rayuwar shi bai yin istimna'i, fitar da biyan buƙatar sha'awa da ala wanda ba aure ba. Wanda yake istimna'i zai ta fama da matsalar ciwon mara. Sannan abu na biyu, ba a kallon abubuwa na batsa da ke harzuka sha'awa kuma sha'awa bata fita ba. Duk sanda sha'awa ta motsa bata fita ba, ana iya samun ciwon mara. Abu na uku, riƙe fitsari a ƙiyinsa, shi ma yana iya haifar da ciwon mara. Sababban ciwon mara sababba ne wanda suke da yawa. To sai an tabbatar da me ya haifar da ciwon mara, sannan a san menene maganin shi. Abu ne wanda guda ɗaya amma yana da sabubba daban-daban.
To Allah ya saka da alkhairi. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, tunda akwai ɗan sauran lokaci, bari mu ƙara ɗaukan lambobin masu tambaya. Lambobin su ne 08145687335 da kuma 09065143699. Sai lambar da muke ba waɗanda suke biye da mu a sauran jihohin da ba Kaduna ba. Dokta, kafin mu ɗauka, wanda yake fama da ciwon wuya haka ko makogwaro, ko can wajen cire belu ko wani abu dai, ciwon wuya dai haka yana yawan damunsa. Shi kuma akwai tallafin da malam zai iya bashi?
E, wanda yake da matsala na ciwon wuya, wato mafi yawanci shi ciwon wuya akwai abubuwa kamar haka: ko dai ya zamanto hypothyroidism ne ko hyperthyroidism, ko kuma ya zamanto tonsillitis ne. Duka waɗannan suna faruwa. Ko kuma ya zamanto goiter ne. Duka matsala ne na thyroid. Abin da ake cewa thyroid shine a cikin wuya akwai wannan abin, wannan mai kama da malam buɗen mun littafi.
Belu-belu ke.
Beli-belin nan. Shi wannan beli-belin akwai ruwaye daga ƙwaƙwalwa wanda suke ba shi nishaɗi, wanda shi yake ba wuyan gaba ɗaya ruwa ne na rainon wuya, thyroid hormones. Idan suka yi yawa matsala ne, in kuma ya kaɗan matsala ne. In ya yawa zai iya sa idanu su fito ƙulu-ƙulu. Wannan an samu mene? Hyperthyroidism kenan. Wannan daga ciki kenan matsalar da ke sa a samu ciwon wuya. Idan kuma shi tonsils ne, wato wannan abin na mahaɗiyar wuya na ciki yake da matsala, to shi daga ciki shine za ka ga idan mutum ya tashi da safe ya yi kaki ma, za ka ga yana kakin wani farin abu kamar maiko. In ka sana za ka ji inda za in ka tambaye shi zai ce ma yana wari abin. To duka waɗannan abubuwa an ka jimlace su gaba ɗaya, to sai mu musu magani wanda idan matsala ne na abin da ya shafi shi hypothyroidism ko hyper, za a yi balance ɗin thyroid hormones. To ana samun man jirjir.
Man mene?
Man jirjir.
Jirjir, me shi jirjir?
Shi jirjir wani ɗan itace, ciyawa ce. Ciyawa ce wadda yawanci a nan bamu da ita, Larabawa suke da ita. To amma mafi yawanci manta ne ake kawo mana. Ana yin manta, ana yin gumi. Mafi yawanci dama ba na 'ya'yan ake yi ba, da yake extraction kala biyu ne. Akwai extraction na seed, akwai kuma extraction na herbs. So shi wannan man jirjir ɗin da ake extracting, to idan mutum ya samu man jirjir ɗin, da an je duk wani Islamic chemist akwai man jirjir. Idan aka siyo man jirjir, sai a samu garin citta, citta mai yatsu. Aka samu garin citta mai yatsu, sai a ɗebi man jirjir ɗin nan, ƴan ƙaramar kwalban nan, kamar 30 mil ne ko 30 mil suke zuba shi. Kamar na El Hawaj 30 mil ne. To sai mutum ya juye a wani mazubi, sai ya ɗebi garin citta cokali ɗaya, sai ya juya shi, ya haɗa, ya dama da wannan man. To shine mutum da safe kafin ya karya da minti 30 ko awa ɗaya, sai ya ɗebi teaspoon na wannan haɗin man jirjir da garin citta, Sai ya sa a ruwan ɗumi, sai ya sha shi da ɗan ɗumi-ɗumin shi.
Citta mai yatsu.
Insha Allahu abin da ya shafi wuya ana samun sauƙi sosai.
To alhamdulillah.
To idan kuma na tonsils ne, ai na baka na Goiter ne da su hypothyroidism da su hyper. To idan tonsils ne kuma, tonsillitis kenan, za a samu garin alif. Wannan alum da muke cewa alamun. Aka je wuri an kola ka siyo alamun. To sai a yi garinsa. Idan aka yi garin alamun, to sai a ɗibi teaspoon na garin alamun. Sai a zuba a ruwa rabin lita. Sai a samu ga kanumfari kamar ƙwaya 7. Sai a ɓalli ƴar citta ƴar kaɗan, in ma garinta ne aka jijjiga sai a zuba. To wannan abin da aka yi shine mutum idan ya tashi da safe kafin dai ya karya, ko da lokacin da ya gama brush ne, da ɗan ɗumi-ɗumin wannan haɗin da aka tafasa, sai ya cika ƙaramin kofi, sai ta kurkurawa, amma ba twisting ba ne, gargling ne. Kamar zai haɗiye. Saboda ai abin yana nan. To ina da sai ya dawo da shi.
Sai ya dawo da
To wani in yana yi za ga yana fito da abubuwa masu yauƙi da kumfa, wani da gudaji gudaji yana fitar da su. Ana washe wannan wurin. To in ya kurkura wannan ƙaramin kofin da ya cika gaba ɗaya ya gama, ya gama da ɗimin shi ake yi. Ba wai da zafi ba, akwai mutum zafi da ɗumi.
Ɗumi, eh.
A tantance. Da ɗumi na ce ba da zafi ba, kan mutum ya ƙone. Saboda wuri ne mai laushi, da ɗumi ake yi. To mutum ya gama kurkura wannan da ikon Allah, to kuma in ya zo in ya ci abinci sai ya rabi rabin ƙaramin kofin da ya kurkura shi kuma sai ya sha na wannan haɗin. Kullum ya riƙa yin wannan da safe, da izinin Allah zai ma Allah godiya.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am, kamar yadda na faɗa za mu ɗauki tambaya ɗaya biyu 'yan mintocin da suka rage kafin mu tattara ina mu ina mu mu ba da wuri. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am, da wa muke magana?
Kuna magana da Mama Abba daga Rigasa.
Mama Abba, a gurguje mai ce tambayar ki?
Don Allah lambar malam nake so a taimaka min da ita.
Mama Abba, kila yanzu kika buɗe tibin ki ko rediyo. Malam zai ba da namba in Allah ya da Mama Abba.
To mun gode, a tashi lafiya.
To Allah ya sa.
Amin.
Yawa. Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Muna magana ne da Gambo daga Gasa.
Gambo, Malam Gambo, menene tambayar ka?
Ke ina ma malam barka zuwa, ina son lambar wayan shi ne.
Malam Gambo, malam zai ba da lamba insha Allah ta'ala. Akar makallahu ba da lambar nan kuma samu sa'ida.
To masu tambayar lamba ga lambobi kamar haka.
Ya haƙuri kafin ka ɗauki lambar bari mu ji wannan. Assalamu alaikum, ko ita ma lambar ce? Na'am.
Ina da tambaya ne fa.
To daga wa ke magana kuma daga ina?
Daga Maiduguri.
Daga Maiduguri, wane ne ke magana?
Mustapha ke magana.
To Mustapha daga Maiduguri, tambayar ka.
Na ce gwiwa na ne ke dan ciwo in zan yi sallah. Yana mun ciwo. Malam ina neman taimako, malam ya bani magani.
To akwai tambayar da zaka mishi malam?
Eh, ita gwiwa da take ciwo, da yaushe tafi ma ciwo? In ka ci wani irin abinci ne take ma ciwo? Kana ji na?
Eh, ina jin ka malam.
Wani irin abinci ka fi ci? Da yake mutanen da suke yankin Maiduguri mafi yawanci suna fama da ciwon gwiwa, mafi yawanci suna da matsalan uric acid. To idan mutum yana da matsalan uric acid zai riƙa samun matsalan ciwon gwiwa. To a taƙaice protein gaba ɗaya ka cire su a cikin abincinka. Cututtukan ka suna cikin abin da kake ci ne. Ka rage cin nama, sannan su kwai da su soyayyen abinci da black tea ɗin ne da kuke yawan sha, yanzu sai ka rage shan shi. Saboda ka samu acidity sosai, zafi ya yawa a cikin jininka, sai sa kake samun excess uric acid. Ka fahimta? Yawa, to wannan shine abin da za ka fara yi tukunna kafin ka nemi magani. Eh.
Amin amin. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am.
Malam, ina muku fatan alkhairi da fatan da malam ya je gida lafiya, Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin. Wa ke magana?
Allah ya saka muku da dubin alkhairi, suna magana da babu cewa na kudurar rigarsa.
To muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Allah Ubangiji ya saka muku da dubin alkhairi. Allah ya sa a mizani.
Amin. Amin amin. To amin, mun gode. Kar makallawa ba da lambar nan mu ji.
To lambobin su ne kamar haka.
07062671664, shine 07062671664. Sai kuma 08025756616, wato 08025756616. Insha Allah ina ga ai sako ya isa.
To alhamdulillahi. Akramakallahu, ka sauke nauyi. Masu neman lambar malam kuma da fatan su sun ji kuma sun ɗauka daidai. Da fatan ba za a kira gobe a ce kuma a ba da lambar malam, tunda an riga an ba da, an ba duniya, kusan kowa ya riga ya ji. Akramakallahu, wasu lokuta za ka ga yara suna da... Assalamu alaikum. Na'am, da wa muke magana?
Ina magana da Hajara Mama Umar da take Rigasa Kaduna.
To Hajara, mece ce tambayar ki?
To mun ji bayani, Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Amin, amin.
Yawwa, to ni dai matsalar ciwon kan nan ne dai nake so a ƙara mun bayani sosai akan shi.
Kamar malam ya yi bayani akan abin da ya shafi ciwon kai lokacin Hajara ba ta nan?
Eh, lokacin na shigo ne na riska ana yi. To shi ɓangaren ciwon kan gefe ɗaya ne yake yawan mai ciwon kai.
To wato tambayar ki a nan, idan ciwon kan gefe ɗaya ne ko ɓangare ɗaya ne, shi kuma ya yake, ko duk maganin ɗaya ne? Shi ne tambayar ki?
Eh, haka ne, eh, na'am.
To malam zai amsa miki insha Allah.
To da fatan Allah ya mai da malam gida lafiya.
To amin, amin. Akramakallahu, kaji.
To ciwon kai ɓangare gefe ɗaya, wato wanda da turanci ake cewa migraine. Shi migraine, wato akwai formula mai kyau game da migraine wanda da ikon Allah ana dacewa.
Na'am.
Ko da ta jiki da jini ce kawai, ko kuma jiki da jini da kuma kutsen shaidanu.
Na'am.
Wannan magani ba wani abu ne illa tafarnuwa, ɗanyar tafarnuwa.
Na'am.
Idan aka jajjaga ɗanyar tafarnuwa, a samu tafarnuwa kamar ƙwalli ɗaya ma, in mai ɗan girma ce, in an ɓare, ma'ana in an ɓare clove, ‘Ya'yanta gaba ɗaya, sai a samu babba guda ɗaya.
Eh, ƴaƴanta gaba ɗaya. Na'am.
In kuma ƙanana ne ce, sai a samu guda biyu ko uku.
Na'am.
To sai a ɗan jajjaga ta, a ɗan sa a ɗan daddaga ta, sai a ɗan sa mata ɗan ruwa kaɗan, ma'ana ta ɗan yi ɗan ruwa.
Na'am.
To sai a ɗauki ruwan sai a matsa haka.
Sai a shaƙe.
A shaƙe shi, kowane hanci a shaƙa ya shiga, wannan ma a shaƙa, sai a shafa a goshin. In mutum zai kwanta kawai ya yi wannan.
Na'am. Shikenan.
Eh, zai ga ikon Allah.
Allahu akbar.
Migraine.
In dai irin ciwon kai ne da yake Ɓari ɗaya.
Na ɓari ɗaya.
Kuma ko da wani ɓari ne.
Kowane ɓari ne kawai a shafa a goshin, a shaƙa hanci biyu.
Ko da shi ɓangaren da ke ciwon ba goshin ba ne, ƙeya ne ko wani ɓangare.
Kawai a dai shafa a goshin.
A goshin kuma a shaƙe shi.
A shaƙe shi, saƙon zai kai da ikon
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum, kai ne na ƙarshe ko ke ce na ƙarshe? Na'am.
Wa alaikum salam talla. Malam, barka da aiki.
Barka dai, wa ke magana?
Sunana Jamilu Muhammad Sani daga Kinkinau.
To Malam Jamilu, muna tare da kai, tambayar ka.
Na ji bayanai da malam ya yi, Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Sai dai kuma kamar ban ji ya taɓo ɓangaren mu haka abin da ya shafi gyaran cikin gida ba. Nake son ko zai taimaka mana.
To yanzu lokaci ya ƙure, muna tunanin za mu ba malam wata dama. Insha Allahu, ai bai ko rabin abin da ya zo ya magana a kai bai samu ya yi ba. Shi yasa muka bar shirin muka sa masa suna Jiki da Jini. In Allah ta'ala ya so ya yarda, bayan ɗan samu 'yan satuttuka, idan muna da rai da lafiya, malam zai sake dawowa sai mu ɗaura a kashi na biyu, jiki da jini, insha Allahu malam. Jama'a masu kallon mu da sauran mu, mun kawo ƙarshen wannan zama da muka yi na kusan awa 2 tare da shi malamin namu Dr. Muhammad Sani Abdullahi Kura, wanda ya mana karatu ƙarƙashin matashiyar zaman da muka sa muka ambata yau, wato jiki da jini. Kuma lalle mun ji karatu akan jiki da jini Kuma mun amfana ƙwarai da gaske. An ba da magunguna, ta Hausawa suka ce sabil. An ba da sabil ɗin magunguna ba tare da an biya ba. Allah Ta'ala ya saka ma malam da alkhairi. Allah ya ƙara ilimi mai amfani, Allah ya ƙara basira. Marasa lafiya kuma da aka ji magunguna, Allah Ta'ala ya sa a yi amfani da su a daidai yadda malam ya faɗa, kuma Allah ya sa a dace.
Amin ya Allah.
Kamar yadda na faɗa cewa insha Allah Ta'ala za mu samu wani lokaci da ya dace sai mu dawo da malam ɗora a kan wannan maudu'i na jiki da jini kashi na biyu. Sannan ba mu manta ba da cewa ana bin mu bashin zaman da za mu yi da Sheikh Aminu Ibrahim Sautu Sunna, zama na biyu, wanda ya kamata mu yi shi tun sati 2 da suka wuce, saboda wasu 'yan larurori ba mu samu mun yi ba. Shi malam ne ya tafiya, don haka Allah Ta'ala ya dawo da shi lafiya, za mu yi wannan zaman. Ba daga wurinmu ba ne, ba kuma mantawa muka yi ba, ba kuma fasa zaman aka yi ba. Insha Allah Ta'ala za mu yi wannan zama da shi in Allah Ta'ala ya kai mu da rai da lafiya, kuma malam ya dawo lafiya, za mu yi zama da shi rana ita insha Allah Ta'ala. Muna ma Allah Ta'ala godiya wanda da yardarsa muka yi wannan zama na awa 2. Sannan muna godiya ga shi ɗan uwa Dr. Muhammad Sani Abdullahi Kura da Allah Ta'ala ya azurta mu da shi a wannan zaure kuma a wannan rana, kuma ya ilmantar da mu daga cikin kogin ilimin da Allah ya bashi. Allah Ta'ala ya saka masa alkhairi. Muna kuma godiya ga wanda yake sa kuɗinsa don ku kalli wannan shirin a kowace ranar Alhamis, wato Alhaji Dr. Yahuza Yashe. Allah Ta'ala ya saka masa alkhairi ya kuma sanya a mizani. A madadin shi malam da kuma ɗan uwa Malam Muktar, sai kuma Usman Ibrahim wanda ya haɗa mu da ku ɓangaren talabijin, sai Abubakar MC Arewa wanda ya haɗa mu da ku a ɓangaren rediyo, injiniyan mu Injiniya Umar, jami'in shirin Abdulmalik Baba Ahmad. Duk a madadinsu, ni da na shirya shirin na kuma gabatar da shi a ƙarƙashin sashen al'amuran addinin Musulunci na wannan gidan talabijin da kuma rediyo, Abdulrahman Bashir Adam, yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.